Da huɗu ba za ta yi magana a kai shine siffofin shugaba na ƙwarai, da idan an duba za a ga cewa kowa shugaba ne a inda Allah ta'ala ya ɗora masa amana. Idan kai Allah bai baka shugabanci ba a gwamnati, to za ka yi shugabanci a gidanka, kuma ranar tashin alkiyama Allah zai tambaye ka. So huɗu bai yau tana magana ne akan sifatul hakimi salihi, wato siffofin shugaba na ƙwarai, mutumin kirki. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa muna ciki. Kuma irin waɗannan siffofi da ake faɗa ba ana so a ci mutuncin wani ba ne. Abin da ake so shine mutum ya gane cewa yana da amana a kayansa wanda Allah ta'ala zai tambaye shi a kai ranar tashin alkiyama. Ba dole sai ka ta kallon gwamna ba ko shugaban ƙasa ko waninsa, kai ma ka kalli kanka. To amma haƙiƙanin al'amari, duk wanda Allah ya jarabce shi da mulki, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kan kansila, mai unguwa da sauransu, to lalle Allah ya jarabce shi da wata irin masifa wanda in bai yi taka tsantsan ba za ta iya zama dalilin halakarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu. Waɗanda suke kan gadaje na mulki, muna roƙa musu Allah ta'ala da ya tsare su, ya kuɓutar da su daga wannan, domin 'yan uwanmu ne musulmi galibanin su. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare su. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode wa Allah, muna neman taimakonsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da kuma munanan ayyukanmu. Hakika wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi baka da wanda zai batar da shi, wanda Allah ta'ala ya batar da shi baka da wanda zai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Duk yadda za a juya, kada mu yadda mutuwa ta ɗauke mu face muna kan musulunci. Allah ka sa mu mutu muna musulmi. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah idan za mu faɗi magana, mu faɗi maganan da ta yi daidai da shari'a. Da wannan ne Allah zai gyara mana ayyukanmu ya gafarta mana zunubanmu. Hakika wanda ya wa Allah ɗa'a, wannan ya kuɓuta, ya rabauta rabo mai girma. Allah ka sa muna cikinsu. Ya ku bayin Allah masu daraja, mu sani lalle Alƙur'ani ya tattaro da yawa daga cikin siffofi wayanda suka zama wajibi shugaba ya siffanta da su. Idan kai shugaba ne, to ana so dole ka siffanta, ba sai ka ga dama ba, da waɗannan siffofi. Da wannan ne ake sa rai kaɗai za ka tsira. Idan mutum bai siffanta da waɗannan siffofi ba, to lallai ya samu kansa cikin halin da yake buƙatan addu'a a roƙa masa Allah ya kuɓutar da shi, domin ya shigar da kansa cikin lungun da baya iya fita. Sannan ana so shugaba ya mai da waɗannan siffofi su ne taj ala ra'sihi, wato kamar su ne hularsa, kamar ka ce abin nan crown, abin da ke kansa, wato da an hango ai abin da ke kansa za a fara gani. To ya zama da an hango ka a matsayinka na shugaba, a fara ganin waɗannan siffofin a jikinka, ba gangan jikinka ba, a fara ganin waɗannan siffofin. Na ɗaya, shi dai shugaba na ƙwarai munsifun ne ba'idun anil hawa. In dai shugaba na kirki ne, to za ka same shi yana da adalci. Yana da me? Yana da adalci, nesa yake da son zuciya. Shugaba na ƙwarai nesa yake da son zuciya. Idan aka ce son zuciya, shine yin abu akan akasin yadda ake bukatarsa. Mutum ya yi abu akasin yadda ake da bukatarsa. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa, yana magana da annabinsa Annabi Dawud, ya ce: ya kai Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mu ne muka sanya ka mai mayewa shugaba a bayan ƙasa. Wannan shugabancin da ke hannunka, Allah ya ce mu muka damƙa maka shi, don haka ga umarnin da zai biyo baya. Fahkum bainan nasu bil haqqi, ka yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Idan hukunci ya zo gabanka, to ka yi gaskiya. Sai ya ce wala tattabi il hawa, kada ka yadda ka bi son zuciya, fayudillaka an sabilillah, domin son zuciya za ta raba ka da hanyar Allah. Ko zuwa aka yi gabanka aka ce kai hukunci tsakanin ma'aurata, kar ka ce dama kana jin haushin wani, bari kai abin da ka ga dama. A'a, a lokacin da aka ɗora ka mai hukunci, an ɗora ka a matsayin mutumin da yake wakilta Allah. To abin da ake so, ka yi abin da Allah ta'ala ya umarce ka da shi. So don haka Allah ta'ala ya ce wa annabinsa Annabi Dawud: wala tattabi hawa, kada ka yadda ka bi son zuciya, fayudillaka an sabilillah, Son zuciya zai raba ka da hanyar Allah. Duk mutumin da ya kama son zuciya, to za ka ga ya rabu da Allah. Allah ta'ala ya faɗi a cikin Suratun Nisa'i aya ta 135, ya ce: "Fala tattabi'ul hawa an ta'dilu." Kada ku yadda ku bi son zuciya sai ku karkace daga hanyar Allah. Bin son zuciya yana sa ku karkace daga hanyar Allah. A wata aya Allah ta'ala ya ce: "Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa." Allah ta'ala ya ce, kaga mutumin da ya ji tsoron ranar da za a aje shi a gaban Allah, khafa maqama rabbihi, wanda ya ji tsoron ranar da za a tsaye da shi a gaban Allah, jin tsoron wannan rana ta sanya shi wa nahan nafsa anil hawa, ya hana kansa bin son zuciya. Duk mutumin da ya tunani cewa akwai ranar da za a tsaida ni gaban Allah tsirara kuma a mun tambayoyi, wannan dalilin ya sa wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ransa bin abin da take so ta bi, sai Allah ya ce: "Fa innal jannata hiyal ma'awa." To wannan mutum aljanna ce makomarsa. Allah ka sa muna cikin wannan, Allah ka sa muna ciki. To don haka yan uwa, Allah ta'ala ya faɗi ga manzansa Annabi Muhammad, Allah ya yabe shi ya ce: "Wa ma yantiqu anil hawa." Manzan Allah baya faɗin son zuciya. Da an ce ma ga hadisi daga Annabi, inda ya tabbata, to duk abin da Annabi ya faɗa gaskiya ne, domin Annabi baya bin son zuciya. Kaga wannan yabo ne Allah ya yabi manzon mu Annabi Muhammad. Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: "Akhwafu ma akhafu alaikum ittiba'ul hawa." Babu abin da nake ji muku tsoro a duniyan nan irin ku rungumi son zuciya. Idan mutum ya rungumi son zuciya, shi karan kansa ba zai zauna lafiya ba, domin dai ya riga ya rabu da kwanciyar hankali. Za ka ga mutum ya kwashe dukiyar al'umma shi kadai, amma ya siyo kare ya sa a gidansa, ya ɗauko mai gadi, ya ɗauko ɗan sanda, ya yi kaza, ya yi kaza, saboda me? Yana tsoron kada a kawo masa hari. Muna ganewa? Amma Umar ɗan Khattabi da ya yi adalci, aka turo wakilai, delegate na Turawa, suka taho daga Turai suka zo Madina, a nuna mana Umar ɗan Khattabin mana. Aka ce in kuka yi nan ƙasa can wajen rafin can za ku same shi. Suka gangara, suka ga mutum a kwance da 'yar ƙaramar sanda a hannu. Suka tashe shi: "Kai malam, muna tambaya wani mutum da ake kira Sarkin Musulmi Umar ɗan Khattabi, mu wakilai ne daga gwamnatin mu ta Romawa." Sai ce: "To in dai Umar ɗan Khattabi kuke nema, ni ne. Sarkin Musulmi kuma sun ce ni ne, ba ni na ce ba, amma sun ce ni ne." To kaga shine aka mai take: hakamta adalta fa'aminta wa nimta. Ka yi hukunci, ka yi adalci, don haka ka aminta daga hari na 'yan ta'adda, kuma har ka samu dama kana bacci. Ba na tsammanin a yanzu a samu wani shugaban da zai zo ya bacci cikin mutanensa a ƙyale shi ya kwana. Ina ganin abin zai kama da wahala. To wannan alama ce da ke gwada akwai matsala. Ana ganewa? Yau wala Allah kuma kun gani, ɗazu ina duba wani bidiyo yanda mutane suke bin gwamnan Maiduguri, gwamnan Borno, suna gaisawa da shi, suna rungumarsa saboda yanda al'umma suke ƙaunarsa. Wallahi jama'a, yanda alama ta nuna al'umma suna ƙaunarsa, suna ji da shi, to ranar tashin alkiyama in dai don Allah yake, to haka zai tashi cikin wannan daraja da ɗaukaka. Muna ganewa? Haka zai tashi in dai al'umma suna ƙaunarsa, domin al'umma kana ƙaunarka alama ce ta Allah, Allah yana ƙaunarka. Al'umma ka tana ƙinka, to alama ce ta Allah yana ƙinka. Allah ya tsare mu. An samu hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, Umar ɗan Khattabi ya ce ya kuɓuta mutumin da Allah ya tsare daga son zuciya, ya kuɓuta. Son zuciya shine ka kwashe abin da ba naka ba, ka canja abu daga yadda yake saboda kawai son zuciya, kamar yadda yake tafiya. Wal ghadab, wanda Allah ya tsare shi daga yawan fushi, wannan shi ma ya kuɓuta, domin fushi bai karewa da alheri. Wattama, wanda Allah ya tsare daga kwaɗayi, dama mai Bahaushe ya ce mabuɗin mai wahala. Wanda Allah ya tsare daga me? Daga son zuciya da yawan fushi da kwaɗayi, wannan mutum ya rabauta. Allah ka sa mu rabauta. Ɗaya daga cikin magabata ya ce ina ji muku tsoron sha'awa mai halakarwa a cikin ku da farjin ku da kuma abin da ke faruwa a mutum na mudillatil hawa, son zuciya ya batar da shi. An tambayi Hassanul Basari, Wannan wani bawan Allah ne da mu muke alfahari da shi domin ɗan uwanmu ne ma bakin fata, amma a gidan manzan Allah ya taso. Tun yana ƙaraminsa ya taso gidan manzan Allah, tun yana ƙarami har ya girma bai samu haɗuwa da manzan Allah ba, amma ya taso a hannun matan manzan Allah. Al-Imam Hassan al-Basri, Allah ya ji kansa, babban malami ne da duniya ta alfahari da shi. Da aka tambaye shi wani jihadi ya fi, bai ce kashe mutane ba, sai ya ce jihaduka hawaka, kai faɗa da son zuciyarka shine mafi girman jihadi. Faɗa da son ranka, ka hana ranka abin da take so, to shine mafi girman jihadi. Kuma ka je ka gwada wannan ka gani. Yau da za a ce wane ga naira 10,000 ku raba, da 500 500, da 200 200, da dubu dubu. To idan mutum yana sai ɗauki sabbi masu kyau miƙaƙƙu sai ya sa aljihunsa, sai ya ɗau tsofi ya ba wani. Idan aka tashi za ka ba da, kai ka ɗau tsofaffin, ka ɗau sababbin ka ba wani. Tun daga lokacin za ka ji cewa lallai kana jin daɗi a ranka domin ka yaƙi son zuciyarka. Kai ka ɗauki mara kyau ka ba ɗan uwanka mai kyau, ka ga yadda za ka ji daɗi a cikin ranka saboda ka bi Allah. Ba kai ka ɗauki mai kyau ba shi ka ba shi mara kyau. To wannan alama ce ta me? Ta son zuciya. Duk da aka ɗora ka akan dukiyar jama'a an shiga uku. Yadda waɗancan ke yi kai ma haka za ka yi. To kaji, don babu yadda za a ce ba wani bala'i. Wani magabaci Ibn al-Mubarak yake cewa ba bala'i da ya fi wato Allah yura laka an hawaka nuzu'u, a ga baka tsawata ma son zuciyarka, abinda ka ga dama kake yi. Mafi yawan mutanen da suka shiga wahala a nan duniya sakamakon bin son zuciya ne. Tun a nan duniya mutum ya shiga wahala ya dawo ya zama abin tausayi, yana faruwa ne sakamakon me? Bin son zuciya. To wannan duka dai siffa ta ɗaya, shugaba na ƙwarai mutum ne wanda yake bin gaskiya baya bin son zuciya. Siffa ta biyu ta shugaba na ƙwarai, shugaba na ƙwarai yana yin adalci tsakanin mutane a ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, sai ce wa idza hakamtum bainan nasi, idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adli, ku yi hukunci da me? Da adalci. Adalci siffa ce ta shugaba na ƙwarai. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar tashin alkiyama akwai mutane guda bakwai da kowa yana cikin rana, su suna cikin inuwa. Wata inuwa ce ta Allah ranar da ba inuwa, ba gini bare kai inuwa, ba bishiya bare kai inuwa. A wannan rana ba inuwa sai ta Allah. To wannan inuwar kalan mutane guda bakwai Allah zai sa a ciki. Na farko sai ya ce imamun adilun, shugaban da yake adalci tsakanin mutanensa. Shugaban da yake mai adalci, mai gida da yake adalci tsakanin matansa, mai gida da yake adalci tsakanin 'ya'yansa, wanda yake adalci ga wanda yake hukuntawa, to zai shiga wannan inuwa ta Allah ranar da ba inuwa sai inuwar Allah. Allah ka sa muna ciki. Shugaba na uku, halin shugaba na uku, shugaba na ƙwarai muslihun ne muttabi'un lisabilil muslihin, mai ƙoƙarin kawo gyara ne, yana bin hanyar masu gyara, sannan yana kauce ma hanyar maɓannata. Hanyar masu gyara yake bi, yana kauce wa hanyar maɓannata. Duk wanda ya bayyana wane maɓannaci ne, yana ɓarna a aikin da yake yi, kana shugaba ka ci gaba da riƙe shi bayan ga ɓannarsa ta tabbata, kai ma maɓannaci ne. Kuma duk ɓannar da yake sai an fara cikawa a abin nan ɗinka kafin a saka mashi. Muna ganewa? In dai ta bayyana wane maɓannaci ne, ta bayyana, sannan kuma wajibi ne a yi bincike. Idan aka kawo kukan wane, ba wai fa abin nan kanmu ya fara ba jama'a, duk abin da ya taso ba bako ba ne. Mun karanta akan wannan mimbari kun ji. Abu Huraira babu wanda ya kai shi yawan hadisan manzan Allah. Shine Umar ɗan Khattabi ya naɗa shi gwamna, mutane suka kawo kuka cewa an ga Abu Huraira na fantamawa. Da Umar ya kira shi ya ce lallai na ga ka canja kana fantamawa. Ya ce ƙwarai ko ni ɗan kasuwa ne makiyayi, idan na karɓi albashi na sai in siyo dabbobi, in sai gona, in ci gaba da kiwo. Sai ce amma ka yi ƙoƙari, sai dai yanzu ba mu san nawa ne namu ba, ba mu san nawa ne naka ba, kuma muna kyauta maka zato, mutum da kai ma na Allah ne, yanzu kawo dukiyarka gaba ɗaya a sa asusun gwamnati, naka ɗin Allah ya biya ka a lahira. Saboda mu ma mai tantancewa, saboda haƙƙin jama'a ya fita. Umar ɗan Khattabi ya sauke shi a gwamna, sannan kuma ya sake musadarar dukiyar shi, ya karɓe dukiyarsa ya haɗa da na gwamnati. Amma yanzu ana ganin mutum yana abin da ya ga dama sai a ƙyale shi, ko sai a ce ai an riga an sa shi. A'a, cire mutum ake yi, idan bai iya ba cire shi ake.
Iyawa dalili ne, idan bai iya ba cire shi, ko baya da amana cire shi. Idan baka cire shi ba, duk laifin da ya asusunka za a fara sawa kafin asusunsa. Shugaba mai gyara ne, yana bin hanyar masu gyara. Annabi Musa ya ce wa ɗan uwansa Annabi Haruna, ya ce ukhlufni fi qaumi, zan je ganawa da Allah, ka maye ni cikin jama'ata, wa aslih, ka yi gyara, ka kawo gyara, wala tattabi sabilal mufsidina, kada ka yadda ka bi hanyar mabannata. Idan mutum mabannaci ne, kar ka bi hanyarsa. Annabi Musa yana tafiya, aka samu Musa Samiri, shi kuma mabannaci ne, ya kirkiro musu Allah na ɗan maraƙi, ya ci gaba da barna. Kaga Annabi Haruna bai bi shi ba. Annabi Haruna ya ci gaba da faɗa da shi har sai da Annabi Musa ya dawo. Kaga bai ce kawai wani yare na shirme da ake kawowa, "If you cannot beat them, you better me join them." Wannan shirme ne wallahi, ba daidai ba ne wallahi. Ba a cewa ka bi mabarnata bayan Allah ya ce wala tattabi sabilal mufsidina, sai kuma a ce you better join them. Wannan bai akasa magana Allah ba, ba daidai ba ne wannan. Ai wani abun ba yadda ka iya ofis dole ka bi su. A'a, ba a kabari kai kadai ne, a ofis ne kuke da yawa. A kabari kai kadai ne wallahi. To kaji kuma kai kadai za a tambaya, ko ka yi reference da wani shirme ne, ba zai amfane ka ba. Mutum ya kwaci kansa filin alkiyama. Jama'a, lahiran nan gaskiya ce. Duk wanda ya tafi lahira bai taba dawowa ba. Ba a taba samun wanda ya je lahira ya dawo ba. Wannan ya isa mai hankali ya yi tunani. Allah ka sa mu je a sa'a. Allah ta'ala ce ka duba ka gani yadda ƙarshen masu barna yake karewa. Duk mutumin da yake mabarnaci baya mutuwa sai Allah ya wulakanta shi. Ana ganewa? Duk mutumin da yake azalimi mabarnaci bai mutuwa sai Allah ya wulakanta shi. Don haka Allah ya ce wallahu la yuhibbul mufsidin, Allah baya son mabannata. A wajen kula da dukiyar maraya, Allah ya ce wallahu ya alamul mufsida minal muslih. Allah ya san mai gyara, ya san mai banna. Sannan waɗanda suke gyara, Allah ya ce ladansu ba zai taɓa lalacewa ba har ranar tashin alkiyama. So don haka manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ba zan ba ku labarin aikin da ya fi daraja azumi, ya fi sallah, ya fi sadaka ba? Suka ce muna so a gaya mana. Sai manzon Allah ya ce daidaita tsakanin mutane, kawo gyara cikin mutane yana gaba da sallah, yana gaba da azumi, yana gaba da sadaka. Sannan lalata tsakanin mutane, ka haifar da barna, sai manzo Allah ya ce hiyal halika, wannan shine abin da ke tuge addini. Mutum yana da addini ya dawo baya da addini, yana da kima da mutunci ya dawo baya da mutunci, saboda ya kawo barna cikin mutane. Don haka barna abu ne da mutum zai kiyaye shi. Siffa ta huɗu ta shugaba na ƙwarai, naziful qalbi wal yadi, hannunsa fes-fes yake, baya cin rashawa, sannan zuciyarsa a wanke take. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin Annabi Yusuf da ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Shi da kansa ya kawo kansa, ya faɗi cewa a ɗora shi akan taskar dukiya a matsayin ministan kuɗi, ko ka ce ministan gona, a sanya shi a matsayin shi da kansa ya kawo kansa, domin aikin da aka ba Annabi Yusuf, an ba shi aiki ne kamar na internal affairs. Sai ce wannan ba aiki na ba ne, ni a maida ni ɓangaren gona, ɓangaren taska abincin ƙasa. Ya ce inni hafizun alim, a wannan ɓangaren ni ƙwararre ne. Ashe kaga yau in kana da imani a matsayinka na lauya, idan aka kai ka wurin gine-gine sai ka ce a yafe min, ba zan iya ba, domin ƙarshe ka je ka shiga wuta, ka yi abin da baka san shi ba dan baka karanta shi ba. Ko yau a matsayinka na wanda ya iya gine-gine, gine-gine da zane-zane ka iya, a kai ka fannin shari'a kai ta bundin-bundin, kai baka san shari'an nan ba, dole a samu matsala. Bai yiwuwa abin da kai ko addinin nan akwai abin da mutum yake kwarewa a kai, abin da in mutum bai san shi ba to ko an nemi yayi wani abu a kai ba zai iya ba, domin bai san shi ba. Amana shine a ce na zo ka yi kaza, ka ce ban iya ba, kaza na iya. Wannan ita ce amana. Idan mutum bai haka ba, ya ci amana kansa, ya ci amana al'umma. Shi yasa za ga wasu abubuwa sun yi tsaye a ƙasa ba sa tafiya, saboda wanda aka sa bai iya ba. Ana ganewa? Bai iya ba. Idan mutum bai iya ba, cire shi ake. Ka je karanta tarihin musulunci, tarihin sahabbai. Idan mutum bai iya ba, cire shi ake, canja shi ake, saboda kar a cutar da al'umma. Akwai wanda za a ɗauka a sa shi a aikin hajji, a ce shine shugaban aikin hajji ko amirul hajji, rukunnan hajjin ma bai sani ba.
Me aikin hajjin ma bai sani ba, har aje hajjin a dawo wani alhaji bai taba ganin shi ba, kuma shine shugabansa fa. Idan kai ne amirul hajji, ko tuntuɓe mutumin ka yi, kai ne shugabansa har aje a dawo, amma wani ba bai san wa aka sa ba, saboda abu ne an mai da shi siyasa, alhali addini ne ba siyasa ba. Ya jama'a, mu ji tsoron Allah, mu sani za mu tsaya gaban Allah. Shine wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa, mutum ya hana ransa bin san zuciya. Annabi Yusuf aka ce ka zo kai abin nan, shugabin nan, minista na cikin gida, ya ce ban iyawa, a kai ni fannin gona da abin da yake dukiyar ƙasa, can ne nake da ƙwarewa. Wannan al-Imam Ibnu Kasir cikin tafsirinsa ya ce ya halatta mutum ya yabi kansa, domin a nan ya yabi kansa, ya faɗa abin da ya iya, abin da ya ƙware a kai. Ya halatta mutum idan an jahilci shi waye, idan ya zo gari ya ce jama'a ni ƙwararren injiniya ne, inda mai buƙatar injiniyanci ya kira ni, wannan ba laifi ba laifi ba ne. Ko mutum ya ce jama'a ni ƙwararren likita ne, ba laifi ba ne. Idan mutum ya zo masallaci ya ce jama'a ni mai koyar da yara ne, shine abin da na iya, wanda yake da yaron da za a koyar ya neme ni, wannan ba nuna malinta ba ne, abu ne ya halatta, domin ga annabin Allah ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi, kuma ya ce inni hafizun alim. Allah shine mafi sani. Shi dai shugaba na ƙwarai zaka same shi mai ibada ne ga Allah, sannan mai komawa ga Allah komun matsayinsa, kamar yadda Allah ya yabi Annabi Sulaiman ya ce ni'mal abdu. Annabi Sulaiman Allah ya ce wannan bawa madalla da shi. Me yayi da Allah ya ce madalla da shi? Akwai abin da yayi wa Allah, sai Allah ya ce me ni'mal abdu, madalla da wannan bawa, innahu awwab, mutum ne mai yawan komawa ga Allah. To wannan kenan. Shugaba na ƙwarai baya karɓan cin hanci. Cin hanci kala kala ne, akwai cin hanci na magana. Wani abin da yake so kawai ka tashi ka yabe shi, to ka ba shi cin hanci, duk barnar da zaka yi zai ƙyale ka tunda ka yabe shi. Kuma har cikin addini ana wannan. Wai mutum ya hau mimbarin addini da zai wa'azi, maimakon ya ce Allah ya ce annabi ya ce, sai idan ko wani malami shek wane ya yi kaza, shek wane ne addini ko Allah shine ake bauta? Wa ya sa ka yaban shek wane? Ana maganar Allah kana maganar shek wane? Mimbarin kuma na Allah ne, ka rabu da shek wane. Idan ana so a daga darajarsa, wannan aikin Allah ne ba aikin ka ba ne. An fahimta ai? Cin hanci akwai na magana, akwai na kuɗi da sauransu. Wani ma shi zai baka a cin hanci a matsayin aure, kuma cin hanci ne. Dole kai shiru tunda mutum ya ga sirikinsa dole ya kasa da kai. Cin hanci ba ta inda ba a bullowa, hanya daban-daban. Kai dan adam, Allah ya tsare mu. To kaji lokacin da aka kawo wa Annabi Sulaiman cin hanci daga wajen Bilkisa mai gadon zinari, Annabi Sulaiman ya ce ni za ku kawo wa kuɗi? Wallahi abin da Allah ya bani ya fi abin da Allah ya baku. Abin da Allah ya hore man ya fi abin da Allah ya hore muku. Kuna farin ciki ne kawai da abin da kuka kawo, amma ni ba komi ba ne a gurina. Shugaba na ƙwarai yakan yi aiki da Allah ya ɗora masa kuma ya dogara ga Allah. Haka shugaba na ƙwarai yake, kamar aikin da Zulkarnaini ya yi a lokacin da aka nemi ya taimaka ya gina katanga tsakanin mutane da Yajuju wa Majuju. Sai ya ce ku tashi mu yi aiki da hannunmu sannan mu dogara ga Allah. Yana yin aiki kuma ya dogara ga Allah. Shugaba na ƙwarai yana jingina falala zuwa ga Allah, ko da ya samu nasara bai cewa na yi nasara kaza ko na yi muku kaza, a'a, sai ya ce Allah ta'ala ya ba mu iko mun ci nasara kaza. In dai shugaban ƙwarai ne yana jingina falala zuwa ga Allah ba ga kansa ba. To kaji kamar yadda shi Zulkarnaini da ya yi nasara aka toshe wannan wuri, jama'a suka ji daɗi suka ce mun ji daɗin abin da kai mana, sai ya ce a'a, haza rahmatun min rabbi, wannan tausayi ne daga Allah ba ni ne ba, Allah ya yi aikin. Sannan ku sani fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu daka, wannan aikin da ne mai quality mai nagarta, idan ƙarshen alkiyama ya zo wannan katanga za ta narke, Allah zai maida ta ƙasa, a waye gari ta rushe kuma su fito ɗin su yi ɓanna. Don haka wannan aiki ne na Allah ba nawa ba ne. Na tara, shugaba na ƙwarai baya ha'inci, kamar yadda Allah ya ce baya ƙaunan mutane masu ha'inci. Dangane da masu zuwa su tsaya wa mutum ya saci dukiyar ƙasa ko ya ci mutunci, sai ya ɗauko san san ko mutum ɗaya da san 10, kai ka sa akwai matsala. To ku da kuke zuwa kuna juya 'yan baƙar riga kuna gyaggyarawa kuna cewa bai yi komi ba, Allah ya ce ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya. Ranar lahira Allah zai ce ku ɗin nan ku ne kuka yi musu jayayya a duniya kuka tsaya masu. Sai Allah ya ce faman yujadilullaha anhum yawmal qiyamati. Sun tsallake wancan hukuncin na duniya, yanzu waye zai tsaya musu nan gaban Allah? Eh, lauyan ta kansa yake ai, san din ta kansa yake lokacin. Sai Allah ce ku kuka tsaya masa a duniya, Suka ƙetare ukuba, ba iya hukunta su ba saboda suna da masu kare su. To ku da kuka kare su, faman yujadilullaha anhum yawmal qiyama, wa zai tsaya musu yau? Akwai? Babu. Allah ta'ala ya tsare mu, dan wannan maukifi ne mai muni. Na ƙarshe, shugaba na ƙwarai yakan ba da amanar da aka ɗora masa zuwa ga waɗanda aka ce su ne amanar nan tasu, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa Allah yana umarta ku ku isar da amanoni zuwa ga masu su. Idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Daga ƙarshe, ɗan uwa, mu sani duk halin da muke ciki na tsada abinci da matsala ta arziki, to dai yana da nasaba da laifin da muke wa Allah. Baya rasa nasaba da mai da laifin da muke wa Allah, domin Allah ta'ala ya gaya mana cikin Suratul A'rafi aya ta 90, ya ce da mutanen wani gari, kowane gari ne, inda za su yi imani su ji tsoron Allah, Allah ya ce da mun buɗe musu ƙofan albarka daga sama. Da mutanen wani gari za su yi imani kuma su ji tsoron Allah su bi dokokin Allah, ya ce da mun buɗe musu ƙofofin albarka iri-iri daga sama. Allah ce kash, sai dai sun ƙaryata, don haka muke ɗanɗana musu azaba. To muna roƙon Allah ta'ala ya sauƙaƙa mana, ya ba mu iko mu gyara abubuwan da muke ba daidai ba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.